Masu sauraro, barka da warhaka. Musa Tijjani Ahmad ne ke farin cikin kasancewa da ku a zango na uku kuma na ƙarshe a jerin shirye-shiryen da muke gabatar muku daga nan sashen Hausa na DW. Bayan an sha labaran duniya, a jerin rahotannin da muka yi muku tanadi za ku ji cewa ana ci gaba da murnar zagayowar ranar da Nijar ta zama jamhuriya kafin samun 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka, da masana ke cewa tafiya ce mai nisa da ke tattare da nasarori da kuma ƙalubale.
Shugaba na farko Jori sun yi ƙoƙari sun girka ƙasa, lalle ƙasa kaɗan-kaɗan ta tafi nesa, ko da yake har yanzu akwai sauran rina a kaba. Amma a gani na babban matsala tun bayan lokacin sai kunci ana iya cewa abin sace-sacen kuɗin gwamnati wannan wata babbar darura ce.
Za a ji ƙarin bayani da wannan batu ke zama jigon shirin. A daidai lokacin da kamfanonin ƙetare ke ficewa daga Najeriya, wasu kamfanonin Jamus shiga ƙasar suka yi da kafar dama da zamar zuba jari a harkar tattalin arzikin ƙasar. Ana ci gaba da fuskantar barazanar tsaro a lokacin gangamin yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa wato ke ƙara kamari a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Amma kafin nan ga Abdulkarim Muhammad Abdulkarim ɗauke da labaran duniya.
DW Labarun duniya.
Hare-haren 'yan tawayen Huti kan jiragen ruwa na barazana ga kasuwancin duniya. Afirka ta Kudu za ta hukunta duk wani ɗan ƙasar ta da ya taimaka Isra'ila yaƙin Gaza. Jamus ta ƙaddamar da kamfanin samar da magunguna a Rwanda. A yau Litinin 18 ga watan Disamba, kotun ɗaukar ƙara a Najeriya ta yi watsi da ƙarar da 'yar takarar gwamna jami'ar APC Aishatu Dahiru Ahmad Binani ta shigar, inda ta tabbatar da nasarar gwamna Ahmad Umaru Fintiri a zaɓen da ya gabata. Mai magana da yawun gwamnan jihar Adamawa Mr. Humwashi Wonosikou ya ce hakan bai zo musu da mamaki ba, saboda gwamna Ahmad Fintiri ne ya lashe zaɓen.
A yanzu dai za mu yi kira ga 'yan siyasa waɗanda ba su ji daɗi da abin da ya faru ba, su zo mu haɗa hannu tare domin jihar mu ta ci gaba. Jihar Adamawa tamu ce, kuma kowa wanda yake da abin da zai sa jiha ta ci gaba za a karɓe shi a yi amfani da maganan shi.
Mai magana da yawun gwamnan jihar Adamawa kenan a tare Najeriya Mr. Humwashi Wonosikou. Hare-haren da 'yan tawayen Huti na Yemen da ke samun goyon bayan Iran ke kaiwa kan jiragen ruwa a kogin Bahar Maliya na zama wata gagarumar barazana ga ci gaban kasuwancin duniya, bayan da kamfanonin jiragen suka fara janyewa daga jigila ta ruwan. Kamfanoni biyar daga cikin manya shida na duniya ne suka sanar da dakatar da safara da jiragen su ta cikin ruwan, da suka hada da MSC da Maersk da CMA CGM sai Hapag Lloyd da kuma Evergreen. Wani bincike da cibiyar kula da hadadar kasuwanci ta jiragen ruwa ta ƙasa da ƙasa mai cibiya a birnin London na Burtaniya ta ce kashi 12 cikin 100 na kasuwancin duniya ana yin sa ne ta hanyar jigilar kayayyaki a kogin Bahar Maliya. Huti dai na kai harin ne a matsayin martani ga yaƙin da Isra'ila ke yi a Gaza. Afirka ta Kudu ta yi gargaɗin cewa duk ɗan ƙasar da aka samu yana tallafa Isra'ila yaƙin da take a Gaza to zai fuskanci hukunci mai tsanani. Bayan da shugaban ƙasar Cyril Ramaphosa ya yayyana yaƙin a matsayin na ƙare dangi da Isra'ila ke yi yayin taron manema labarai a Johannesburg yau. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta nuna damuwa kan yadda wasu rahotanni suka nuna cewa wasu 'yan Afirka ta Kudu sun fara aiki a ma'aikatar tsaron Isra'ila IDF domin yaƙar Gaza, lamarin da ta ce ya saba da dokokin ƙasa da ƙasa. Ko da yake dai ƙasar bata bayyana iya adadin mutanenta da take zargi da shiga aikin ta Isra'ila yaƙin na Gaza ba, amma dai jami'an tsaron sun da ba wajen zaƙuno su. Labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Hukumomin ƙasar Gini Conakry sun tabbatar da mutuwar mutane 11 tare da jikkatar wasu 88 sakamakon wata gobara a babbar cibiyar rarraba man fetur ɗin ƙasar a Conakry, babban birnin ƙasar. Shugaban hukumar kare haƙƙin ma'aikatan ƙasar ta Gini, Laftanar Kanar John Traore, ya ce gobara ta fara ne da tsakar daren jiya Lahadi, kuma adadin mamatan ka iya ƙaruwa, la'akari da irin munin raunin da wasu mutanen da ibtila'in ya shafa suka samu. Tuni dai aka sanar da rufe makarantu da ma sauran wuraren taruwar jama'a babban birnin ƙasar tare da rufe wasu hanyoyi, inda wasu ke hasashen cewa a iya fuskantar ƙarancin man fetur a ƙasar a dalilin gobarar.
Jamus ta ce kamfanin samar da magunguna na BioNTech da ta kaddamar a birnin Kigali na ƙasar Rwanda wata alama ce ta kyakkyawar alaƙa da kuma haɗin kai da ke tsakanin nahiyar Afirka da Turai. Ministar harkokin wajen Jamus Annalena Baerbock, wadda ke ziyarar aiki yanzu haka a Rwanda, ta ce duniya ta gaza matuƙa wajen samar da magungunan rigakafi ga kowa da kowa a duk lokacin da wata annobar cuta ta ɓarke. Wannan dalili ne ya zaburar da Jamus ɗin wajen ganin ta samar da mafita ga al'ummar Afirka da ma duniya. Daga cikin magungunan da za a samar a kamfanin na birnin Kigali sun hada da rigakafin cutar COVID-19 da zazzaɓin cizon sauro wato malaria da kuma na tarin fuka. To ƙarshen labarin kenan, Musa Tijjani Ahmad, gare ka.
Wanda Abdulkarim Muhammad Abdulkarim ya karanto mana kai tsaye.
DW harkokin yau.
A rahotannin na yau za ku ji cewa gwamnatin jihar Legas da ke tarayyar Najeriya ta kaddamar da wasu rumbunan ajiyar kayan abinci na zamani da zumar samar da cimaka a jihar. A ƙasar Kamar kuwa, hukumomin ƙasar ne ke faɗi tashin yaƙi da yunwa da ƙarancin abinci da ya shafi kimanin mutum miliyan 3. Muna tafi da shirin Jika Karu har ma da labarin wasanni, amma kafin sannan za mu fara da jigon rahotanninmu. A jamhuriyar Nijar yau ce ke kasancewa ranar zagayowar ƙasar, wato ranar da ƙasar ta zama jamhuriya kenan. Sai dai bana bikin ya zo a daidai ƙarshen tsarin wa'adin karba-karba na bikin a birane takwas na jihohi wato takwas kenan a Nijar ɗin, wanda ake gudanar da ayyuka daban-daban na raya biranen. Tsarin da tsohon shugaban ƙasar marigayi Tanja Muhammadu ya ƙirƙira a shekara ta 2010, wanda aka fara a birnin Damagaram. Daga birnin Yamai, Mamman Kanta yana ɗauke da ƙarin bayani.
Birnin Damagaram ya kasance birni na farko da aka fara bikin wannan ranar ta 18 ga watan Disamba. Yau shekaru 13 kenan ake wannan karba-karbar ta waɗannan bukukuwan game da ayyukan da ake yi, inda aka yi zagaye na farko da zagaye na biyu shine na ƙarshe. Mutane sun samu amfani mai yawa wajen ayyukan da aka yi. Birnin Difa shine birni na ƙarshe da ya karɓi ludayin bikin ita wannan ranar a bara. Al'ummar ta Difa ta yi murna ga irin amfani da samu a ayyukan da aka yi. Ibrahim Kacalla, wani mazaunin birnin Difa, ya yi tsokaci akan ribar ita wannan ranar.
Kan ayi wannan sallah, hanyoyi na cikin Difa ba su da kyau. Gashi nan mun samu hanyoyi na kwalta wanda tun daga hutar gari na gabas har hutar gari na yamma, alhamdulillah an mu kwaltocin wannan. Motoci suna tafiya suna dawowa, dubul ne ma aka yi. Kuma an samu gine-gine na zamani wanda unguwa ce musamman aka yi, ya hudo fuskar Difa a cikin ƙasa gaba ɗaya. Kuma mun samu gidan 'yan wasa na 'yan mata samari. Kuma bayan shi wannan an kwai kamar wuta ce da cikin gari. Da an gazo cikin jihar Diffa sai ga ganin duhu dare in ba hasken mota ba ne ba ko wani haske na fitila cikin gida, wannan babu na haske. Yanzu ga duk an bi gari an sa wuta, alhamdulillah gaskiya Difa ta sake huska.
To amma tsarin da aka yi, waɗannan ayyukan da bukukuwan da wannan sallar take kumsa, bayan manyan birane za a fuskanci sauran ƙananan hukumomi su ma su yi amfani da ayyukan da za a yi. Annabo Sumaila, wani hamshakin ɗan siyasa, shugaban jam'iyyar PNDM Ƙoƙari, ya yi tsokaci a kai.
Kowace jiha da nombarkin da yawan departamentin da gare ta ya kamata a ɗauki shekara guda saman kanta duka gaba ɗaya a cikin wata nan 12 kowane a samu ko wata biyu ko wata uku ko a gyaggyara musu su ma su zamanto sun zamanto babban birni kamar yadda ake hudi ba. Ba wani tsaye da aka yi ba. Tun da yawan wani fisbillah kowanne ya samu albarkacin aikin da aka mishi ba. Su ma Allah duk abin da aka fara aka ce insha Allah ƙararre na gurin Allah.
Sai dai duk da wa'adin sai da zagaye na bukukuwan a bana ya faɗo akan wani mugun mayani da ƙasar Nijar take ciki bayan kifar da mulkin da sojoji suka yi, ya sa ko da ba a kawo wa'adin sai da waɗannan shagulgullan, mawuyaci ne a tafiyar da waɗannan bukukuwan kamar da ake so. Tahiru Gimba, wannan gwagwarmaya ɗan siyasa, ya yi tsokaci a kai.
To nan abin gana shine ke Ba wani tsare-tsaren za a yi saboda muna cikin yaƙi kuma muna cikin ƙangi na takunkuman da an ka samu na ƙarya da na cin amana na zalunci. Don shi wani buki duka wata sabga ta kashin kuɗi ba a yi shi bana.
Sai dai duk da ribar da ake samu game da aikace-aikace da ake yi albarkacin zagayar wannan ranar, amma a hannu guda idan aka duba akwai ta'asa wajen yin watandar kaddarori da dukiyar jama'a. Mamakanta DW Hausa, Yamai, Nijar.
To madalla, har yanzu dai dangane da wannan batu, Nijar ta fuskanci jarrabawa da dama, kama daga badakalar cin hanci da rashawa daga gwamnatoci daban-daban da batun ilimi da kiwon lafiya, kai uwa uba har ma da batun juye-juyen mulki tun daga wancan lokacin kawo yanzu. Waɗanne abubuwa ne suka kasancewa Nijar tarnaƙi na kasancewa gagara gasa a yankin Sahel? Daga nan na tuntuɓi Dr. Abba Sadiq da ke zaune a ƙasar Faransa, ɗan jarida mai zaman kansa kuma mai nazari kan siyasa da tsaro a yankin Sahel da Afirka ta Yamma, don jin ƙarin bayani.
A lokacin da Nijar ta zama Republika yadda ake cewa da Turanci, ƙasa ce wadda ana iya cewa babu komi a lokacin. Shugaba na farko Jori da gwamnatinsa sun yi ƙoƙari sun girka ƙasa, sun kawa kamfanoni, sun buɗe lakwaloli, sun buɗe asibiti. Lalle ƙasa kaɗan-kaɗan ta tahi nesa. Ko da yake har yanzu akwai sauran rina a kaba, akwai abin da ya kamata a yi. An yi.
To waɗanne abubuwa ya kamata a yi, kamar yadda ka ce akwai abubuwa da ya kamata a yi cewa Nijar ta kasance gagara gasa?
Kaga kaman in ka ɗauki hanyar lakwal, har yanzu akwai tahiya. An ka ɗauki yara da yawa na ƙasa ba su iya samun tahiya lakwal saboda babu in lakwaloli yadda ya kamata. Kuma wani lokaci lakwalkin ma ta kaba ne. To lakwalkin kaba wuta yake tashi, har aka samu babban darura a Yamai da Maraɗi inda makaranta suka ɗauki wuta, yara suka rasu. To in ka ɗauki wannan hanya, akwai lalle aiki da ya kamata a yi kan harkar lakwal. Amma a gani na babban matsala da Nijar take fuskanta tun bayan lokacin sai kunci, ana iya cewa abin sace-sacen kuɗin gwamnati, wannan wata babbar darura ce. In ana so a yi abin wannan da na zana, sai an riƙa tattalin arziki an yi tsakani da Allah da tsoron Allah.
To baya ga matsala ta kamar batun cin hanci da rashawa, kamar yadda ka yi bayani, tun daga wancan lokacin kawo yanzu Nijar ta fuskanci juye-juyen mulki kala-kala har dai zuwa wannan da aka yi a baya-bayan nan na hamɓarar da gwamnatin Muhammad Bazoum. Ya kake kallon abubuwan da suka biyo baya, musamman a baya-bayan nan zancen cewa ana tuhumar su iyalan Bazoum da batun almundahana da cin hanci da rashawa?
Cewa da gurɓatacciyar buƙatarsa. Ba don komai ba sai don rashin sanin makomar rayuwar 'ya'yana da suka fara tasowa.
Eh, lalle kam wannan juye-juyen mulki da aka yi ya zama babban darura tunda tun Nijar ta samu incin kanta zuwa yau an yi juyin mulki sau biyar.
Wanda ruwa ya ci ko takobi aka miƙa masa karɓa zai yi. Ina son inganta rayuwar 'ya'yana cikin aminci tare da ƙauracewa jahilci.
Kuma wannan abin da ya sa juyin mulki, kamar yadda ka faɗi, wannan sace-sacen kuɗin gwamnati da rashin bin gaskiya da kuma rishin yin zaɓe cikin tsakani da Allah, wannan su duka shine kawo wannan abun darura.
Duk da cewa ilimin ma baya hana fuskantar barazana a rayuwar mu ta yau. Amma duk rintsi yakan zama bangon jingina idan an dace.
Yau an ce za a binciki iyalin Bazoum, amma aka duba banda Bazoum ma wanda ya riga shi ma ya kamata a binciki iyalin shi saboda abin da aka yi.
Na fara aikin da za a rinƙa bani albashi dubu ashirin duk ƙarshen wata. Ina ganin komai ya zo mini ƙarshe, ana bani albashina na farko, kai tsaye kasuwa na nufa.
Kuma wanda suka riga Bazoum da Muhammadu Issoufou ma aka bincika, an ga kenan siyasa da aka yi a Nijar ta amfani 'yan siyasa sosai, ba ta amfani jama'a ba kamar yadda ya kamata fiye da 'yan siyasa.
Na yi mana sayayyar kayan abinci. Ina dawowa gida Usman na gani ya hau ni da masifa.
To wannan in ba a juya shi ba, yana yiwa kuma gobe ma wanda ya zo a yi wani sabon juyin mulki.
Ta inda yake hawa ba ta nan yake sauka ba. Har duka na sai da ya yi, kuma ya karɓe sauran canjin da na rage.
Wasu na tunanin kamar an bujiro da zancen binciken iyalan Bazoum ne saboda a kawar da tunanin al'ummar jamhuriyar Nijar dangane da binciken sauran gwamnatocin da suka gabata.
Ya kafa mini doka duk wata albashina shi zan dinga bawa. Na amince masa ba tare da karaya ba domin na yarda duk nisan gari akwai na gabansa.
Eh, wannan ana iya cewa lalle kan in dai ana so a yi bincike tsakani da gaskiya, ba a iya cewa bincike ya tsaya tsakanin iyalin Bazoum kurum.
Wata rana sai labari, kuma mahaƙurci mawadaci ne.
Ya kamata a binciki iyalin Muhammadu Isu lokacin ikon, tunda Muhammadu Isu shi ikon shekara 10 yayi, Bazoum ikon shekara 2.5 yayi.
Na ci gaba da zuwa wajen aikina, ya mayar da ni saniyar tatsa.
Kenan ana so a yi bincike tsakanin gaskiya, ya kamata a binciki wanda ya riga ya Bazoum, kuma gwamnatin da suka riga ma ya kamata a bincike su.
Ko da wata bai ƙare ba sai ya ce na karɓo wani abu cikin albashina. Kafin wata ya ƙare ya cinye kuɗin tas.
Manyan-manyan rishin gaskiya da aka yi da kuɗin gwamnati ba lokacin Bazoum aka yi shi ba.
Kura da shan bugu, ƙato da karɓe kuɗi.
Kamar ka ɗauki kuɗin da aka sata a ministan harkokin tsaro na ƙasa, ba lokacin Bazoum aka yi shi ba.
Tun ana tausaya mini har an daina. Domin kuwa zuwa makarantar ma baya bari na je kan lokaci.
To wannan duka ya kamata in ana so a bi gaskiya, in ana so kuma abin da ake yi, binciken nan da ake yi, a tarbe shi da gaskiya da bin hanyar gaskiya.
Kullum cikin makara nake, sai ya ga zan tafi sai ya jibgo mini uban kayan wankinsa. Ya ce sai na wanke su kafin in fita.
Dr. Abba Sadiq kenan, mai nazari kan siyasa da tsaro a yankin Sahel da Afirka ta Yamma.
Ko kuma wani uzurin marar amfani. Haka zan zauna na yi domin ba ni da mafita.
Kuma wannan shine cikamakin jigon rahotanninmu.
Yau ma kamar yadda aka saba, na shirya zan tafi makaranta yake shaida mini.
Al'ummar Kamaru kimanin miliyan 3 na fama da ƙarancin abinci tun daga shekara ta 2021 sakamakon rikicin Ukraine da Rasha da wasu matsaloli da suka shafi ƙasar, musamman ma matsalar tsaro a yankunan ƙasar akalla guda uku.
Kada na kuskura na dawo cikin gida ba tare da na karɓo wani kaso cikin albashina ba.
Zakar Sadu na da ci gaban wannan rahoto.
Kashi 11 na al'ummar Kamaru na fama da ƙarancin abinci, wato kusan mutum miliyan 3. Alƙaluman da hukumar samar da abinci ta duniya ta gabatarwa gwamnatin ƙasar a makon da ya gabata, wanda gwamnatin ta tabbatar da hakan ranar 16 ga watan Disamba, wanda a lokaci guda kuma ta bayyana shirinta na shawo kan lamarin. Ministan noma da raya karkara Gabriel Mbairobe ya damu matuƙa da yawan mutanen da suke fama da ƙarancin abinci a ƙasar. Ya ce kamata ya yi a ɗauki matakin gaggawa na magance wannan matsalar da take addabar 'yan ƙasar.
Quelques données chiffrées qui en résultent.
Wasu bayanai ɗauke da adadin alƙaluman sun nuna cewa mutum kashi 11 na fuskantar ƙarancin abinci mafi tsanani, wanda ya kama mutum sama da miliyan 3,012,103. Kashi ɗaya na al'umma na buƙatar agajin gaggawa, wato mutum 335,899 da ya kama mutum 2,053 a watan Maris ta shekarar 2022, wato kashi 11 na fama da ƙarancin abinci, wato kimanin mutum miliyan 2,865,906, wato kashi 10.
En mars 2022.
Wannan matsalar ƙarancin abinci ta fara ne tun 2021 a lokacin cutar COVID-19, ga kuma rikicin Ukraine da Rasha, labarin da ya daɗe kai ga hawa farashin kayan abinci, musamman ma alkama da shinkafa. A ɓangare guda kuma ga matsalar ambaliyar ruwa a arewacin Kamaru mai nisa, wacce ke da alaƙa da ɗumamar yanayi, uwa uba kuma rikicin sashen na Ingilishi, ga kuma hare-hare ƙungiyar Boko Haram wanda ya tilasta wa miliyoyin al'umma yankunan tserewa daga matsugunansu.
Les résultats de la situation conjoncturelle sur la sécurité alimentaire.
Sakamakon bayanai dangane da matsalar ƙarancin abinci da kuka saurara ya nuna cewa taron da aka yi na manoma da makiyaya ta shekarar 2022 zuwa 2023 bai haifar da ɗa mai ido ba, saboda an samu hauhawar farashin kayan abincin noma kamar taki da magungunan da ake amfani da shi wajen yaƙi da mugan ƙwari sanadiyar rikicin Ukraine da Rasha. Shi yasa gwamnati ta haɗa wannan zama da haɗin gwiwar Babban Bankin Duniya domin kawo wa al'umma da lamarin ya shafa agajin abinci da kuma samar musu da kuɗin da zai taimaka musu wajen haɓaka aikin gona.
Et de transfert en cash pour reconstituer leurs moyens de production.
Gwamnatin Kamaru ta ɗora alhakin ƙarin kashi 15 zuwa 30 cikin 100 na farashin kayan abinci, musamman alkama, masara, dawa da kuma shinkafa da yake yawan amfani da su a yankunan da ke bakin iyakar Najeriya da Chadi a kan yankin. Ƙasar Kamaru dai ta dogara ga Ukraine wajen shigo da kashi 60 cikin 100 na alkama. Zakari Sadu, DW sashen Hausa daga Duwala, Kamaru.
To har yanzu dai batun abincin ne, amma a tarayyar Najeriya, inda gwamnatin jihar Legas ta kaddamar da rumbunan zamani na ajiyar abinci na zamani kenan da kayan gwari. An da gudanar da wannan biki ne a karamar hukumar Mushin a karan farko daga cikin jerin ƙananan hukumomi shida da gwamnatin za ta samar da rumbunan a nan gaba. Wakilinmu da ke Legas, Mansur Bala Bello, na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Gwamna Babajide Sanwo-Olu ne ya shaida haka a yunkurin gwamnatinsa na ƙarfafa aikin noma a faɗin jihar baki ɗaya. Ya bayyana wa ilahirin 'yan jihar cewa an cimma kaso sama da 50 cikin 100 na katafariyar gonan nan mai dogon zango da ke lardin Epe don aikin gona da ya jibanci cimaka da noman sayarwa ga ƙasashen ƙetare, irinsu na farko a yankin yammacin nahiyar Afirka. Gwamna Sanwo-Olu ya ce za kuma a samar da waɗannan rumbuna ne na zamani a lardin Agege, Aja, Abule Egba a ƙoƙarin cimma manufar da aka sanya a gaba.
We are on the right path of enhancing food production, which will lead.
Muna kan hanyar mu ta samar da kayan abinci a jihar baki ɗaya, wanda burinmu ne na cewa a yanzu za mu iya cewa gwamnati za ta samu kaso sama da 40 cikin 100 na abincin da muke buƙata daga nan zuwa shekaru 4 masu zuwa.
Of the state food requirement by the year 2027.
To sai dai kwamishina da ke lura da ayyukan noma, Madam Abishola Olusanya, ta yi ƙarin haske.
It's a very simple hub, nothing complicated to it.
Tana cewa rumbu ne na zamani mai sauƙin sarrafawa. Ƙalubalen da ke fuskantar mu ita ce hanyar da za mu samu kayan ajiyar daga cikin gida da wajenta. Jihar Lagos batun yau ba take ɗaukar mataki na samar da abinci da dabbobi na kiwo, inda a yanzu gwamna ke cewa.
The establishment Of our rice mill at Imota.
Samar da kamfanin sarrafa shinkafa da ke Imota da inganta rayuwar mata da matasa ta dogaro da kai baya ga noman auduga da kifi da sauransu wata madogara ce ta cimma manufar da aka sanya a gaba.
Apiculture, which is bookkeeping, in horticulture and artisan fishing.
Tun da faru kuwa, shugaban karamar hukumar da aka gudanar da wannan biki a karamar hukumarsa, Mr. Emmanuel Bamigboye, jinjina wa gwamnati ya bisa ƙoƙarin inganta rayuwar 'yan ƙananan hukumomi.
Most of these projects have been completed and delivered.
Ya ce a ƙoƙarin ganin an kyautata rayuwar mazauna ƙananan hukumomi, a yanzu yawancin ayyukan da ya fara ya kammala su, illa saura kaɗan a ƙoƙarin cimma mulki daga ƙananan hukumomi. Gwamna ya bayyana gudunmowarsa ga ƙananan 'yan kasuwa da manoma, kyautar naira 50,000 ga kowa da kowa, inda kowace ƙaramar hukuma za ta samar da mutane 200. Daga Lagos, Mansur Bala Bello, DW Hausa.
To madalla, har yanzu dai a tarayyar Najeriya, yayin da wasu manyan kamfanonin ƙasa da ƙasa ke ficewa daga Najeriya, wasu manyan kamfanonin Jamus kuwa su kimanin 22 sallama suka yi a Najeriya da nufin zuba jari a fannin makamashi da ayyukan gona da dai sauransu. Wakilinmu na yankin Niger Delta, Muhammad Bello, na da ci gaban wannan rahoto.
Hukumar bunƙasa harkokin zuba jari ta tarayyar Najeriya, wato Nigerian Investment Promotion Commission, ta bayyana karɓar bakuncin wasu jami'an ofishin bunƙasa harkokin masana'antu na Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma na ofishin bunƙasa harkokin zuba jari da fasaha na Jamus, wato Investment and Technology Promotion Office. Yanayin kuma da ya bayyana yadda wasu manyan kamfanoni 22 da suka yi takakkiya daga ƙasar Jamus don zuba jarurrukansu a Najeriya. Kamfanonin da sun hada da na Man Energy Solutions da Robert Bosch Limited da Syntegon da dai sauransu. Mr. Daniel Awuru shine jami'i mai magana da yawun hukumar ta bunƙasa harkokin zuba jari ta Najeriya, kuma na tuntuɓe shi kan wannan gaba da aka kai.
They are in Nigeria. I think they visited Lagos and Abuja.
Ya ce kamfanonin Jamusawa su 22 sun zo Najeriya, kuma sun je Lagos da Abuja, sannan kuma ofishinmu shi ya karɓi bakuncin tarukan 'yan kasuwar na Jamus a Abuja.
Abuja. They were hosted by organization.
Waɗannan kamfanonin Jamus dai na da jimirin zuba jari ne a harkokin makamashin gas da na hasken rana, wato sola, da ayyukan gona, da kuma yadda za a sarrafa ayyuka da kuma kayayyakin amfanin gona, game da harkar sarrafa na'urorin yanar gizo don ingantuwar masana'antun Najeriya da dai sauransu. Wannan babban al'amari dai da ke bayyana zuwan kamfanonin Jamusawa cikin ƙasar na zuwa ne a daidai lokacin da wasu manyan kamfanonin ƙasa da ƙasa ke janye jiki daga ƙasar. Kamfanonin kuwa da suka janye ɗin kusan sama da 10 kawo yanzu sun hada da na P&G masu yin Pampers da man goge baki na Oral-B da dai sauransu. 'Yan kasuwar Jamusawan da hukumar ta Investment Promotion ta Najeriya ta ce sun gudanar da taruka da 'yan kasuwar Najeriya a Lagos da Abuja, babban birnin tarayyar ƙasar, inda kuma tattaunawa ta yi kyau sosai kan yadda zuba jari a Najeriya zai wakana. Farfesa Amina Obanga, jami'a a fannin bunƙasa harkokin kasuwancin al'ummomi a Najeriya, kan wannan gaba da aka kai cewa ta
Mind you, just last week, 10 companies left Nigeria.
Ta ce, ina son jawo hankali kan cewar satin da ya gabata ne aka sanar da janyewar kamfanoni kimanin 10 daga Najeriya, wadda hakan ke nuni da cewar akwai manyan ƙalubale da suka haifar da hakan. Kuma yanzu mu ji cewar wasu kamfanoni daga Jamus su kuma sun shigo don zuba jari, hakika abin marhabin ne. Kuma hakan na nuna cewar akwai damarmaki masu ɗimbin yawa da za a iya zuba jari ciki, kuma har yanzu ba a kai ga da daman waɗannan damarmaki ba.
Not much has been done in terms of maximizing that opportunity.
Manyan dai kalubalen zuba jari a Najeriya kawo yanzu ba su wuce batutuwa na rashin tsayawar wutar lantarki, rashin kyawawan hanyoyi da kuma rashin faɗaɗa tashoshin jiragen sama da na ruwan ƙasar da ya kamata su fara yin kankankan da na ƙasashen duniya da suka ci gaba, da kuma batun tsaro da dai sauransu. Muhammad Bello, DW Hausa, Niger Delta.
To madalla. Ƙasa da sa'o'i 48 a gudanar da babban zaɓe a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, har yanzu ana ci gaba da fuskantar matsalar rashin tsaro. Wannan dai shine babban ƙalubale da al'ummar ƙasar ke fuskanta a daidai lokacin da suke shirin fita rumfunan zaɓe da masu kansu 'yan takarar da ke kammala yaƙin neman zaɓen su.
Ko a makon da ya gabata ma an harbe wani ɗan takarar majalisa har lahira, yayin da aka raunata guda daga cikin 'yan tawagarsa lokacin da suke yaƙin neman zaɓe a garin Beni. Tuna dai ƙungiyoyin farar hula ke ta yin kiraye-kiraye kan mahukuntan ƙasar da su ƙarfafa matakan tsaro. Latifa Mustapha Jafar na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Tsageru masu riƙe da makamai sun kaddamar da hari kan tawagar ɗan takarar majalisar Joseph Chomba a kan hanyar Beni Kasindi kusa da ƙauyen Makisabo a yankin gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Kwangon. Sun harbe su shi da guda cikin 'yan tawagar tasa da yanzu haka yake kwance a asibiti a Beni, yayin da suke kan hanyar su ta zuwa Mangini tare da tawagar yaƙin neman zaɓen sa, kamar yadda guda cikin mambobin jam'iyyarsa Bernard Capitula ke cewa.
La campagne dans ces contrées ici.
Gangamin yaƙin neman zaɓe a yankin gabashi na da matuƙar wahala kasancewar muna fama da matsanancin rashin tsaro. Ɗan takararmu na mataimakin shugaban Kasongo na ƙasa ya gudanar da taro a yankin Beni yayin da yake son ya tafi wani ƙauyen domin halartar wani taron. Sai dai abin takaici, wasu da ba a san ko su wane ne ba sun harbe shi har lahira mitoci 100 daga wajen da ya gudanar da taron.
Il a été abattu par des inconnus.
Wannan yanayi dai ya sanya al'ummar garin na Beni cikin damuwa, inda suke tunani kan yanayin rashin tsaro da suke fama da shi da kuma shirye-shiryen zaɓe baya ga kisan ɗan takarar. Shugaban ƙungiyar farar hula Pepa Kavuta ya alakanta har-haren da aka samu da ƙungiyar ADF, inda aka halaka fararen hula da dama a Mangina a ƙarshen mako. Ya ƙara da cewa
La campagne électorale se déroule.
Gangamin yaƙin neman zaɓe na gudana cikin matsanancin rashin tsaro, ko da a Kilyama rashin tsaron ya ritsa da wasu mutane shidda, a Mangina kuwa an halaka mutane 11. Masu kaɗa ƙuri'a da dama na rasa rayukansu yayin gangamin yaƙin neman zaɓe. Tun lokacin da aka fara gangamin yaƙin neman zaɓen sai da muka buƙaci a ƙarfafa tsaro a yankunan da za a gudanar da waɗannan gangami.
Doit se passer la campagne électorale.
Rundunar sojojin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Kongon ta yi tir da hare-haren da ake kaiwa a daidai lokacin yaƙin neman zaɓen tare da zargin 'yan bindiga da kaiwa, sai dai ta yi watsi da zargin da ake wa mayaƙan ADF da kai waɗannan hare-hare, kamar yadda kakakin rundunar sojojin ta Sukola One Operations Anthony Mualushayi ke cewa.
Le service de sécurité.
A rahotannin da muka samu, babu tabbaci daga hukumomin tsaro kan cewa ADF ke kai waɗannan hare-haren. Wani gungu ne dai na masu ɗauke da makamai, sai dai a matsayinmu na sojoji mun ɗauki matakan da suka dace domin kare rayukan 'yan takara da masu kaɗa ƙuri'a da jami'an hukumar zaɓe mai zaman kanta da ma kayan aikin hukumar.
Donc les agents, les matériels de la CENI.
Wannan harin da aka kai yankin Beni dai ba shi kaɗai ne harin da aka fuskanta a yankin gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Kongo ba, ko da a makon da ya gabata ma sai da aka kashe wani ɗan takara a lardin kudancin Kivu. Yayin da zaɓen ke ƙara karatowa, ana ƙara shiga damuwa kan matsalar tsaro a yankin gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Kongo.
To madalla, gaida Latifa Mustapha Jafar. Kuma ƙarshen rahoton nan namu kenan a daidai wannan lokaci. Nan gaba kaɗan za a je mu da sauran shirye-shirye, ciki har da Ji Ka Karu. Musa Tijjani Ahmad ne ke cewa a dakace mu.